Wannan sanarwar bayan taron manema labarai na da haɗin gwiwa na kungiyoyi biyu da ba su gudanar da aiki domin samun riba, wanda manufofinsu shine ba da tasu gudunmuwa wurin tabbatar da zaman lafiya da inganta zaman lumana a tsakanin addinai mabambanta a kowace anguwar musulmai da ke a faɗin ƙasar Ghana baki ɗaya. Har wala yau, waɗannan kungiyoyi guda biyu na da muradin horas da mutum 400 a matsayin gwaji daga yankunar Accra da Cape Coast da Koforidua har da Takoradi a kan tabbatar da zaman lafiya a waɗannan unguwanni da kuma ƙarfafa yanayin tsaro, inda ake gudanar da wannan aikin tare da limamai da malumman addini da malummar da ke koyar da harshen Larabci da malumman da ke koyar da ilimin boko da pasto-pasto da shugabannin matasa da sarakunar gargajiya da iyayen sarakunar gargajiya da shugabannin majalisun ƙananan hukumomi. Sai dai ana sa ran cewa wannan aikin ba da horo na tabbatar da zaman lafiya zai baiwa al'umma damar gano rikici da sarin yi wa jama'a kashedin aukuwar tashin hankali a cikin unguwanni domin ɗaukan matakan da suka dace wurin warware waɗannan rikice-rikicin. A hiransa da wakilin sashen labarai ta Gaskiya Plus, shugaban ƙungiyar Light Foundation, Sheikh Ali Abubakar Napari, ya yi karin haske akan wannan lamarin kamar haka.
Barkanmu da warhaka. Na gani zaman da muka yi, mun gayyace 'yan jarida su ji irin shirye-shiryen da muke yin game da zaman lafiya da ya zama abu da ya ci mu tuwo da kwarya, da ya kamata mutanen Ghana duka kowa ya buɗe idanun shi biyu game da zaman lafiya da muke. Zaman lafiya, mun duba ƙasashen wajen da suke kewaye Ghana, yanzu haka ba zaman lafiya wurin nan. Insecurity yana wurin. Kasanmu Burkina, mun san abin da yake faruwa. Kwanakin baya ma Togo da suke kusa da mu, an shiga masu barna, an shiga da sunan musulunci ana kashe mutane. Wannan abu ba shi nan ciki, bai da alaka da musulunci. Wannan abu ya yi kamata kowa da kowa mu hada hankulanmu, mu san kan da za mu yi mu magance wannan abu. Yanzu haka rashin zaman lafiya ba batun kasan waje ba, kasanmu a Bawku, garinmu a Bawku, mun san tashin hankalin da yake wurin. Yanzu hakan da muke zama akwai kaifi wurin nan. Ko da ya ce mun nuna limamai, ba limamai kawai za mu tara ba, mun tara mata su ma su zo, mun tara samaruna, domin samarunan da Allah ya ba su, balle ma yanzu da akwai dan matsala game da economy mu, muna ga kamar akwai matsaloli, yaya za mu yi mu magance wannan matsaloli? Mutane masu mugun niyya, masu barna, suna duba su ga kamar wani matsala ne akwai gari, sai su samu matasa su dan ba su wani kuɗi kadan, sai su ce ku je ku yi tashin hankali. Shi yasa irin zaman mu muna so mu karantar mu juna. Mu training na mun yi shi Greater Accra, mun yi shi Eastern Region, mun yi shi Western Region, mun yi shi Ashanti Region. Muka yi ya zama kamar pilot program, muka kare wannan mutane masu limamai masu daraja waɗanda suka zama leaders, mutane 400, 400 muke so su da kansu su zama trainer of trainers. In sun samu wannan ilimin, su ma cikin community su kowa ya shiga, saboda kan da za a yi a falkar da jama'a, kowa ya san kan da za a yi. In ka ga wani abu cikin anguwa, sai ka sa kamar a'a, kar ka yarda wani ya zo maka da wani lura, kar ka yarda mishi, saboda Ghana mu zauna lafiya, mu ci gaba da zaman lafiya.
Mahmud Abdulmumin, Gaskiya Plus News.